Zan sake in zagi annabin ku, wallahi ba zan daina ba. Na fara zan yi video kusan 500 na zagin annabi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a, zan gaya muku manyan masu laifi a daidai wannan gaba, amma da Allah ku saurari abin da wannan mutumi yake gayawa wato ainihin Adam Ashaka ta WhatsApp.
Na zo ina wani call ne, shi yasa ban ɗauka ba, yi hankuri. Na san kana kira na game da video da ka gani ne. Gaskiya na yi video ɗin nan ma cikin haushi ne, saboda ka ga matan nan da J-Town ya zage yaron ta. Don saboda J-Town ne yasa na yi video ɗin. Matan kaman kanuwa na ne. To mutum na kuka, muna cikin wahala. An kashe yaro, ka fita kana zagi. To abin da ya bata min rai kenan. Kai ka sa abin da J-Town kiran mutum mutuncin da ke ma addinin Krista. To shi yasa na yi video ɗin nan. Ba wai na yi shi saboda wani abu bane. To na yi shi saboda shi ma J-Town ya ji zafin abin da ya yi. Ka gane, shi yasa na gama kira ne, shi yasa na kira ka, na gama ka ɗauka ba, na ce to bari in tura ma wannan saƙon. Ka yi hankuri, kai kama aboki ne a wajena. Na san video ya bata maka rai. Ka yi hankuri, amma J-Town ku ja mai kunni. Na gode.
Ba ka zama cikakken musulmi har sai ka so Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama fiye da kanka. Ba ka zama cikakken musulmi sai ka so Annabi Muhammad fiye da uwar da ta haife ka, fiye da uban da ya haife ka, fiye da mulkinka in kai mai mulki ne, fiye da dukiyoyinka da 'ya'yanka da lafiyarka da rayuwa, duk abin da kuka sani a duniya. Yan uwa Kiristoci, ya kamata ku san mun fi son Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama akan wannan abu. Shi yasa aya a cikin Surar Tauba ta 24 Allah ya ce: "Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratan takshawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum," Allah ya ce, "min Allahi wa rasuli," ya Allah ya ce, "wa jihadin fi sabil," Allah ya ce, "fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amri." Wannan aya mai sanda Allah ya kira da ƴaƴa da uba da mata da duk wani abu da kuka na rayuwar duniya. Allah ya ce in kun fi son wannan akan Allah da manzon shi, fatarabbasu, ku je, hatta ya'ti Allahu bi amri, har Allah ya zo da al'amarin shi gare ku. Saboda haka babu wani musulmi a duniya wanda zai zama cikakken musulmi ya so Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fiye da duk wani abin da kuka sani a duniya. Wannan shine aqidar duk wani musulmi da kuka sani a duniya. Duk wani musulmi wannan shine aqidar shi, shine fahimtar shi. Mun fi son Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fiye da rayuwar mu. Shi yasa muka zaɓi mu mutu akan kare martaban shi da darajar shi da mutuncin shi. Wannan bawan Allah, kuna ji, jiya da daddare wannan voice din, jiya da daddare turo wannan voice din. A cikin dalilan da yake bayarwa na zagin Annabi Muhammad, ya ce wai kanuwarsa, ɗan kanuwarsa ne ta ya mutu. Ya Aminu J Town ya bidiyo ya zagi yaron, wai ya zagi Annabi Muhammad saboda Aminu J Town ya jawo shi. Ku ji wani jahilci da wani dabbanci. Amma yana sa muku wani bidiyo wanda bai fi saƙon 8 ba, wanda wannan bidiyon ne ya ƙaryata wannan voice ɗin, dan yayi voice ɗin nan jiya da daddare. Shi wannan bidiyo yanzu da yin shi ya kai wata 4. Wata 4 da ya wuce ya ce ya zagi Annabi Muhammadu fiye da sau 500, ya zagi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma yanzu ya zage shi sau ɗaya kacal, bai kai 500 bai, ga duk musulmin duniya sun yi ta a kan shi, ana ta neman shi a kashe shi. He sha ruwan jikin shi. Kun ji yanzu he yake fakewa da Aminu J Town. Abin da ya zane maganan da yawa daga cikin uwa musulmai zaka ji suna cewa wai in bera da sana da daddawa da wari, ai Aminu J Town. Lokacin da ya min lokacin jiya da dare tura Aminu J Town wannan voice ɗin, Aminu J Town ya kira ni a waya, ya ce ya rantse da Allah matan nan kwata kwata bata san wannan ba, bai san ta ba, ƙarya yake, ya fake da ita ne. Nevertheless, mu ɗauka ma ƙanuwar shi ne ya santa. Idan Aminu J Town ya zagi ɗan ƙanuwar ka wacce ta mutu, me ya kawo ka zagi Annabi Muhammad? Kai yanzu tsabar ɗan mahaukaciya ne kai. In ba nonon mahaukaciya ka sha ba, Aminu J Town ya zage ka, ka ce ka zagi Annabi dan Aminu J Town ya ji haushi. Annabin Aminu J Town ne shi kadai? Eh, annabin musulman duk duniya ne. Wa ma arsalnaka illa kafatan linnas, qul ya ayyuhan nas inni rasulullahi ilaykum jami'an wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Duk mutanen duniya fa su suka yi imani da Annabi Muhammadu. Sannan ya gaba ga zagi Annabi Muhammadu saboda Aminu J Town ya zagi ɗan kanuwarka. Nonon uwarka mahaukaciya ce? Nonon mahaukaciya ka sha? Eh, mahaukaciya ce ta yaye ka. Yanzu da zagi Aminu J Town, yanzu Aminu J Town, yanzu da musulman duniya kake faɗa. Duk musulman duniya yanzu da su kake faɗa. Saboda haka wallahi tallahi ina gargaɗi yan uwanmu Kiristoci, mu yi abin da zai wanzar da zaman lafiya. Mu musulmai ba za mu taɓa tolerating zagin Annabi Muhammad ba. Mu na sha faɗa, ba mu ce dole ka yadda da Annabi Muhammadu ba. Addinin mu ya hana mu zagi addinin ku. Wala tasubbu allazina yad'una min dunillahi. I've been quoting this verse in almost three or four of my videos to prove that we as Muslims, we are prevented to insult your own religion.
La ikraha fi din, there is no confusion in the religion of Islam. No one can confuse you to accept Prophet Muhammad as a true prophet of Allah by force. It is against the teaching of Islam. We don't do that as Muslims. Ba mu ce dole ku yarda da Annabi Muhammad ba, kana da daman ka iya yarda da shi. Annabi Muhammadu ma da yake raye, akwai Kiristocin da ba su yarda da shi ba. Bai musu komai ba, bai ce a musu komai ba. Kai, bari in gaya muku wata magana. Annabi Muhammad ya yi zaman lafiya da Kiristoci. A tarihin Annabi Muhammad ba bai taɓa yaƙi da Kiristoci ba. Bai taɓa yaƙi da Kiristoci, ya zauna da Kiristoci, ga Kiristocin Bani Najarat. Ko lokacin da aka kuntata masa da sahabbansa a Makka, shi ya umarci sahabban shi su yi hijira zuwa Habasha. Sarkin Habasha Kirista ne, saboda adalci shi kuma ya karɓe su. To Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi zaman lafiya da Kiristoci. Me yasa mu a yanzu ba za mu yi zaman lafiya da Kiristoci ba? Saboda haka wallahi wannan sako ne zuwa ga duk wani musulmi. Dan na ga da ƴan uwa Kiristoci, idan musulmi ya maka abu ka kare akan shi, kar ku yadda ku saka addini ko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a ciki. Sannan kuma ƴan uwa musulmai, ku mai da hankalinku. Ku mai da hankalinku. Dan na ga da yawa akwai yanzu daga cikin Kiristoci za ka suna sharing wani bidiyo na Dr. Hayatu da Mubarak Rigar Musulunci, sun ce kaza. Tun lokacin mun yi bidiyo mun barranta kanmu tare da su, ba ma tare da abin da suka yi kwata kwata, ba ma tare da abin da suka yi. Saboda haka wannan jahilci ne, abu ya haɗa ka da wani personally. Personally, yanzu shi wannan da Aminu J Town kaza ga akwai ruwanmu da kai. Mutane ne suke kafe Aminu J Town su duddura mar ashir, ina ruwanmu da shi? Waye Aminu J Town? Who is Aminu J Town? Waye Aminu J Town? Idan da Aminu J Town kaza ga akwai ruwanmu da kai. Eh, saboda haka idan wani musulmi ya maka abu, ka mishi. Idan wani Kirista ya maka abu, ka mishi. Kar ku saka addini. Wannan shi ne abin da zai samar da zaman lafiya. Daga ƙarshe, wani Kabiru Mai Saje, kai make mai saje, zaka iya zama munafiki addini. Innal munafiqina fi darkil asfali minan nar. Kai, you may end up be an original hypocrite. Kai zaka zama cikakken munafiki. Dan naga bidiyon ka kana cewa in bera da sata, daddawa da wari, Aminu J Town ya ta ina Aminu J Town aka zagi Annabi? Ta ina? How? Addinin su Aminu J Town ya zaga? Eh, dan Aminu J Town ya zagi abin da saboda haka kai abin da na fahimci wannan Kabiru Mai Sajen, kullum abin da zaka daɗaɗa wa Kiristoci shi kake. In ba haka ba, ya za mutum ya zagi Annabi Muhammadu, kai ka zo har kana mar uzuri da wai Aminu J Town ya zagi yar shi? In Aminu J Town ya zagi yar shi, ya zagi Annabi Muhammadu? Shi ba ku wannan content creator, kuna yin abubuwan ku na ku daina shiga abin da ya shafi addini. Billahi, kaga yanzu jahilcinka yana so ya sa ka zo kai wani babban sa. Wala takfu ma laysa laka bihi ilmun, haka Qur'ani faɗa. Ku daina magana kan abin da za ku yi ba ku da ilimi akai. Fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamu. In baka da ilimin abu, ka daina magana akai, zaka zama
Kamar yadda a farkon bidiyon nan na ce zan faɗi suwaye manyan masu laifi a cikin wannan al'amari, to waɗanda suke manyan masu laifi, kai babban wanda na fi ganin kowa laifinsa, wanda aka kafa mai rawani, aka naɗa mai rawani, ake kiran shi sarkin musulmi. Kana ji, kana gani ana cin mutuncin addinin da kai kake amsa sarkinta, wanda wannan ba gaskiya ba ne. Kai sarkin ganin wata kawai ya kamata a kira ka da shi. Na biyu shine manya-manyan jagorori, tun daga kan shugaban ƙasa, tunda yana alfahari da wannan addinin musulunci, yana kiran kanshi musulmi, da mataimakinsa, wanda musulunci da musulmai shi aka tsaya aka yi kamfen wa musulmai da musuluncin, kuma suka zaɓe ka kuma ka ci, kuma amma ake wannan cin kashin wa addini, ake zagin Annabi, me kuka ce? Na uku su ne sauran 'yan siyasa manya-manya waɗanda suke jikin gwamnati da waɗanda suke 'yan adawa, me kuka ce? Me kuka yi? Shin an kama shi, ba a kama shi ba? Kuma ana maganan an mai biza zai fita daga wannan ƙasa. Kaga zai fita ya ci gaba da zagin addinin musulunci, yana zagin Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Hakan kuma zai iya haifar da komai a wannan ƙasa. Shin ba ku son zaman lafiyan ƙasar ne da ba za a kawo ƙarshen abin ba? Shin ba ku son zaman lafiyan ƙasar ne, jagororinmu? Na huɗu shine dukkanin jagororin waɗannan ƙungiyoyi da suke danganta kansu da musulunci, ɗariƙa ne, Izala ne, Shi'a ne, waye ne, duka in dai ƙungiya ne, ba ina maganan ɗaiɗaikun waɗanda suke da'awa ƙarƙashin sunna ba. Officially a madadin ƙungiyar, misali a ce a madadin ƙungiyar Izala muna kira na gaggawa a fitar da wani application, a yaɗa shi a media, kuma a tura shi ofishin shugaban ƙasa, a gaggauta ɗaukan mataki akan wannan fasto da yake ƙoƙarin tada mummunan crisis a wannan ƙasa. Amma duk ba a yi wannan abubuwa ba. Tsakani da Allah, ni na fi ganin laifinsu a yanzu. Sati nawa ana neman sati 2 ana abu ɗaya, har wannan mutumin ya samu daman da zai fito ya ce zai ci gaba da aikata abin da yake aikatawa, kuma yana nan yana yawo. Ubangiji Allah ya kawo mana ƙarshen wannan bawan Allah da ire-irensa.
In Allah ya yarda duniya sai ta ga irin mummunan ƙarshe da zai yi, insha Allahu.